Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Salihu Ibrahim Ahmed. Ni ne dagacin Galoru wanda yake a ƙaramar hukumar Makoɗa. Ni dagaci ne na Galoru, kuma ina so zan ba da tarihi na da kuma asalin sarautata da kuma kan iyaye da kakanni wanda aka gada, kuma da gwagwarmaya da aka sha na kan harkar zamantakewa na rayuwa na duniya, da kuma kan harkar sana'o'i da ake yi na harkar noma, irin sana'ar da muka gada, da kuma asalin ita sarautar tawa, da kuma asalin garin, da kuma kan dai harkar abin da muka zo muka gani na al'ada wanda muke na harkar sarauta na gargajiya wanda muka tarar na iyaye da kakanni. To alhamdulillahi, ina mai Allah godiya, ina gode wa hakimina na ƙaramar hukumar Makoɗa da hakimin Ɗanbatta Wada Waziri Ibrahim Sa'in Bichi, wanda yanzu kuma da kuma ainihin hakimin namu shi ma na ƙaramar hukumar Makoɗa Alhaji Labaran Abdullahi, shi ma hakimin namu na Makoɗa Sabo, shi ma muna yi masa godiya, da kuma sarkin namu na Bichi, sarkin Bichi, shi ma kuma muna masa godiya. Na gode, na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko na yi wa Allah godiya da Allah kan wannan lokaci da har za a zo a tambaye ni tarihin wannan area tamu. Ni sunana Haruna Dauda, kuma an fi sani na da Bala Mai Unguwa. Yaro ko ɗan yaye ne ya san Bala Mai Unguwa. Tarihin wannan area tamu tarihi ne mai dogon tarihi, wanda idan muka zauna za mu iya kai magariba muna ba da wannan tarihi, wanda mu mun gaji mun samu labari daga hannun iyayenmu. Wannan wuri wani yanki ne wanda tun daga Kano abin da ya kai kan Kazaure babu wani ɗan adam da yake zaune a wurin nan in face dabbobi da ainihin tsuntsaye, daji na ɗungurungum. To a wannan ƙarni, a wannan lokaci na mai martaba sarki, a wannan lokacin na wannan ƙarni na Kano, ba a ba da sarauta ga duk wani mutum he mayaƙi. Hasali wannan bawan Allah da Allah ba shi wannan mayaƙi ne. Mayaƙi kuma suna ba inda ba su zuwa, sukan je da margo da makamancin haka. So aka ɗauki wannan wuri aka bai, aka ce to ya kula da wannan wuri a matsayinsa na dagaci. Har abin ya kawo ga haka, tafiya tana tafiya, shi ya ce ba zai iya zama ba, wanda shi wannan malami ana ce da shi Abubakar. Abubakar wanda ake masa laƙabi da Hankaka, kamar da ɗan wani naka. To tafiya tana tafiya, ya ce shi ba zai iya zama ba sakamakon shi mayaƙi ne, amma ga ɗan uwansa. Ɗan uwansa ana ce da shi Usmanu. Shi ne yake zaune yake jagorancin wannan al'amari. Allah ya masa gajeren kwana. Yanayi na rayuwa sai mulki sai ya koma wani ɗan gari ana ce mishi Tukui, wanda wani mutum ana ce da shi Ibrahim ɗan Kembo. Ya zo yi mulkin wannan wurin ɗan takaitaccen lokaci, ya kwanta rashin lafiya, yake gaya wa magadansa cewa kada a nemi wannan masarautar domin ta koma gidanta. Asalin Galoro kenan. Ta dawo aka danƙa hannun Sha'aibu, wanda ake masa laƙabi da Labi. Ya zo jagoranci masarautar nan har wani dogon lokaci, shi ma ya zo ya bai bayan ya rasu aka naɗa magajinsa. Ana ce da shi Alhaji Ibrahim. Alhaji Ibrahim bayan ya rasu aka naɗa Ahmed Ibrahim. Ahmed Ibrahim bayan ya rasu aka naɗa shi Salisu Ibrahim. Shi ne wannan kenan.
To wannan masarauta wata aba ce wacce take mai dogon tarihi, wanda aƙalla ba a ƙasar ba masarautar nan mu da iya tarihin da na ɗan bincika ta fi shekara 100, aƙalla ta fi shekara 100. Saboda haka labari na tafiya na tafiya ɗin nan har mutane suka zo, kuma asalin wanda ya wa'annan mutanen mu kanmu mutanen Katsina ne. Zauwa da suke nan gurin suna yin kiwo suna koma, wurin ya cika da dausayi. Duba da haka sai suka kafa gidaje. Wannan shine dalilin abin da ya sa har ma aka samu wannan Abubakar mai suna Hankaka ya tsira a wannan wurin har aka bai wannan masarautar. Asalin wa'annan mutanen kenan. So tafiya tana tafiya, an ba shi wannan masarautar, kuma sai ya jawo 'yan uwansa suka kan ba shi shawara, kuma ya naɗa su a matsayin masu unguwanninsa, mai unguwa da ciroma da makama da duk sauransu. Shine aka kafa asalin wannan unguwar, ita ce asalin Galorin, ita ce Tatori, wanda shi Tatori shi ma ya mulki ƙasar nan a matsayinsa na dagaci. Kuma da ɗan uwansa ya zo, aka zo aka zauna, aka zama na arziki har ya zuwa yanzu. Tafiya tana tafiya, mu ma da muke a wan baya baya har muka tsinci wannan labari. To kamar yadda mai girma dagaci ke gaya maka, akwai unguwanni wanda guda takwas wanda su suka haifar da Galoro, wanda wannan unguwar tana ɗaya daga ciki, kuma ita ce daman Galorin. Duk wani magana Galoro dama laƙabi ne na anguwa, kuma asalinta dausayi ne a wurin. Shi ne dalilin baƙi suka zo su koma, har ma suka zo suka zauna, suka zama 'yan wuri har aka ba su sarauta. Shi ne laƙabin Galoro.
Ƙiyasi nan ƙasar Galoru, wannan masarauta ta kai kimani da kafa ta dawowar ta nan ta kai kimanin shekara 50. A taƙaice ma kenan, ta kai kimanin shekara 50 da kafuwa da zuwa nan. Ni dai a sanin da na yi kuma tarihin da aka ban, ta kai kimanin shekara 50 da dawowa nan cikin garin Galoru kafin mu baro can inda muke. Adadin jama'a, muna da garuruwa a taƙaice. Muna da garuruwa sun kai kimanin garuruwa 15. A taƙaice yanzu dai wanda suke bakin titi muna da manya-manya, muna da guda biyar. Akwai nan, akwai Thomas, akwai Ɗan Marke, akwai Shantake, akwai Tukui. Yauwa, kamar yadda na gaya maka, akwai Daurawa wanda yake ita ce ta yi iyaka da ƙasar Takai, Ɗanbatta kenan, ƙasar Ɗanbatta kenan. Saboda haka wannan manya-manyan garuruwan ne wanda na gaya maka, banda ƙananun wanda suke a taƙaice kenan. Kuma ni dai a ƙaramar hukumar Makoɗa, ni ban ce na fi kowa yawa ba, amma dai kafin a samu mai mutane na, mai al'ummata, gaskiya suna da yawa. Kafin a samu mai al'ummata za a daɗe, za a bincika dai a cikin dakatan Makoɗa gabaki ɗaya.